Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini na Gishirin Ma'aurata. Kamar ko da yaushe, shirin yana zuwa muku ne daga tashar White Blood Multimedia. Sunana Buhari Isa, wanda nake fatan kasancewa da ku, inda a wannan lokacin shirin zai yi duba ne akan siffofin mai gidan da kowace uwar gida ke so. Sai ku biyo mu.
Shirin ku ne, filin ku ne, don ku akai ya faɗakar da ku ma'aurata, ma'aurata, ta, ta, ma'aurata, ma'aurata, ta, ta, ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.
Masu sauraro, zan yi amfani da wani hadisi da uwar muminai Ummuna Aisha ta ruwaito, inda wasu mata 11 suka zauna suka yi alkawarin kowace za ta labarta ma sauran siffofin halayyar mijin da take aure, don in yi bayani kan irin siffofin mai gidan da mafi yawan mata suke so. Abin mamaki da ke cikin wannan hadisi shine magidantan da shekara 1000 da ta wuce da na yanzu kusan duk halayyarsu ɗaya ta yadda suke mu'amalar matansu, illa yanayin zamani ne kaɗai ya canja. Shida daga cikin waɗannan mata, ta huɗu, ta biyar, ta takwas, da ta tara, da ta 10, da kuma ta 11, duk bayaninsu ya nuna suna jin daɗi tare da more rayuwarsu da suke yi da mazajen aurensu. Mace ta huɗu ta yabi mijinta da cewa shi yanayin halayyarsa ba sanyi ba zafi, tana jin daɗinsa kuma ba ta jin tsoronsa ko tsoron munana mata. Ta biyar kuwa ta ce mijinta in ya shigo kamar saurayin zaki yake, in ya fita kuma kamar bijimin zaki yake, kuma ba mai yawan tambaye-tambaye a cikin gida ba ne. Tana nufin shi mutum ne mai ji da iyalinsa, yana lallaɓa iyalinsa kuma yana wadata su da mafi kyawun kayan buƙatar rayuwa. Sannan shi mutum ne mai izza cikin mutane, kuma shi ba rainanne ba ne. Kuma in ya shigo gida to abin da ya kawo shi shi zai yi, baya yawan ƙorafin ina kaza, ya aka yi da kaza, yanzu har kazan nan ya ƙare da sauransu dai. Ta takwas kuwa ta ce mijinta taushi ne da shi kamar zomo, kuma yana ƙamshi kamar ciyawar zarnaf, wata ciyawa ce mai tsananin ƙamshi da har ana amfani da ita wajen haɗa turare. Tana nufin mijinta na da taushin fata, tana jin shauƙi da daɗin kusantar shi. Shi ma mai yin ado ne domin ƙawata kanshi, kuma yana da kyawun hali da daɗin mu'amala. Sai ta tara ta bayyana mijinta da cewa dogo ne mai yawan kyauta, mai yawan karamci, yana da doguwar igiya ta ɗaukar takobinsa, kuma ya yi gidansa a tsakiyar gari ba nesa da jama'a ba, sannan shi mai yawan ciyar da jama'a ne saboda yawan karamcinsa. Mata ta 10 ta ce mijinta shine Malik, kuma ya wuce duk wani yabo da zai zo ranta game da shi, kuma duk waɗanda aka yaba a baya saboda kyautatawarsu ba su kama kafar Malik ɗinta ba. Yawancin raƙumansa a gida suke don sauƙin yankawa baƙi masu zuwa, ‘yan kaɗan kawai ake kaiwa wajen kiwo. Ta 11 ta ce mijina shine Abu Zar'in. To wai me ma zan ce game da Abu Zar'in? Ya tara min kayan ado na zinare har kunnuwana suna nauyi da ɗaukar su, ga damatsun hannuwana sun yi kauri, wato ta yi ƙiba. Ya faranta min rai har ina tafiya sai in rinƙa dariya ni kaɗai saboda tsananin jin daɗi. Ya same ni wurin iyayena waɗanda ba su da komai sai ‘yan tumaki kaɗan. Ya kawo ni babban gida mai dawaki da raƙuma, ga abinci baje-baje, komai na faɗa baya min faɗa ko zagi. In ko na yi bacci sai na kwanta har hantsi, kuma in zan sha ruwa ko madara sai na cika ciki na dam. Ummu Zar'in sai da ta labarta ma sauran Irin jin daɗin gidan mijinta, har uwar mijinta da 'ya'yan mijinta, hatta kuyangar gidan sai da ta yaba mata. Komai lafiya lau, illa halin rayuwa da ba shi da tabbas. Sai wannan jin daɗin na Ummu Zar'in a gidan Abu Zar'in ya zo ƙarshe. Wata rana Abu Zar'in ya fita lokacin tatsar dabbobi, kwatsam sai ya ga wata mata da 'ya'yanta biyu suna wasa. Yaran kamar ɗiyan damisa, wato ƙosassu kuma lafiyayyu. Da ganinta sai ya sake ni ya aure ta. Daga baya ni kuma na auri wani mutum mai daraja kuma mai tsananin wadata, yakan hau wani ingarman doki yana yawo da mashi a hannunsa. Ummu Zar'in ta ƙara labarin da cewa kowace irin dabbar da ke akwai sai da ya kawo mata irinta a matsayin sadaki, ya cika mata ƙaton garke, ya ce nata ne duka ta ci kuma ta kyautar ga wanda take so. Amma a ƙarshe Ummu Zar'in ta ce duk waɗannan daula da miji na biyu ya bata ba su cika ɗan ƙaramin akushi ba a gidan Abu Zar'in.
Ma'aurata, gishirin ma'aurata, ma'aurata, gishirin ma'aurata.
To madalla, daga bayanan matan nan muna iya fahimtar mijin Ummu Zar'in shine irin mijin da kowace mace ke so da fatan samu, domin duk matan sun yabi mazansu ne saboda kyawawan halayensu da sauƙin zama da su da suke ji, amma ba wacce ta faɗi wani farin ciki da mijinta ya sa ta a dalilin wata kulawa ta musamman da ya nuna mata. Amma Ummu Zar'in don tsananin jin daɗin da take ji na zama da mijinta har sambatun dariya take yi. Sannan bayan sun rabu ta auri wanda ya fi shi wadata, wanda ya tara mata dukiya, amma duk wannan bai sa ta mance da irin zaman jin daɗi da ta yi da tsohon mijinta ba, saboda bata sami irin jin daɗi da wadatar zucin da ta samu ba a aurenta da Abu Zar'in. A ƙarshen wannan hadisi sai Ummuna Aisha ta ce, daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, matsayina a wajenki kamar matsayin Abu Zar'in ne a wajen Ummu Zar'in, sai dai ni ba zan sake ki ba ya Aisha. Wannan yana hankaltar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gwarzon mai gida cikin magidantan duk duniyar nan. Don haka duk mai son ya zama gwarzo kuma abin so ga uwar gidansa, to sai ya dage ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk irin yadda aka ji Annabi na yi cikin iyalansa ko ya ce a yi, sai a yi ƙoƙarin kwatanta haka. Akwai abubuwan da magidanta za su lura da shi a cikin hadisin Ummu Zar'in. Waɗannan kuwa su ne: ‘yan ƙananan abubuwa sun fi burge da yawa daga cikin mata akan manya-manya. Misali, irin yanayin yadda mijinta ke sagala takobinsa da doguwar igiya, duk abu ne da bai kai ya kawo ba, amma hakan yana matuƙar birge mace. Ta tara har sai da ta sanyo shi tana bayani game da mijinta. A wannan zamani namu kuwa akwai matar da ɗabi'ar mijinta na sagala biro ko da yaushe ne a aljihun rigarsa na iya burge ta sama da wasu abubuwan. Don haka yana da matuƙar alfanu ga mai gida ya kasance yana da wata ɗabi'a mai kyau kuma ta musamman da ya lankantu da ita, wacce za ta fidda shi daban a cikin maza. Wannan zai ƙara masa wani irin kwarjini ba a wajen matarsa kaɗai ba, har ma a wajen abokan hulɗar shi. Sannan za mu iya fahimtar cewa kusan kowace uwar gida tana son miji mai tsananin kirki da tausayawa a gare ta, domin ita mai rauni ce, kuma a duk abu mai rauni yana son mai tausayawa da kyautatawa a gare shi. Haka za mu iya fahimtar cewa ‘ya mace wata halitta ce mai son daula da rayuwar hutawa, kamar irin yadda Ummu Zar'in ta samu a wajen mijinta na farko. Wannan kwaɗayin son daular shi ke sa da yawa matan wannan zamani, daga masu aure har marasa auren, suke tsallaka iyakokin addini domin samun daular. Daga ƙarshe a samu daular amma ba dawwammamen farin ciki a zuciya, domin duk lokacin da bawa ya saɓi Allah wajen neman wani abu, to zai yi wuya abin nan ya haifar mashi da natsuwa a zuciya. Da fatan Allah ya tsare mu. Amin.
Ma'aurata, gishirin ma'aurata, ma'aurata, gishirin ma'aurata. Filin ku ne, sannan shirin ku ne, don ku akai ya zama garkuwa gare ku, ya wayar da kai, sannan ya Faɗakar da ma'aurata, maza ku garzayo, zo ku ji, ke ma zo ki ji, waccan zo ki ji, wannan ma zo ki ji.
A nan za mu dakata, sai kuma nan gaba idan Allah ya kai mu za mu ɗora a cikin wani shirin. Kuna sauraron shirin ne daga tashar White Blood Multimedia. Sunana Buhari Isa nake cewa wassalamu alaikum.
Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.